Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a cikin shirin muna tare da Kwamar Bello Basi. Kwamar, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu sauraro, Haji Muzammil, barka da dare.
Sai kuma Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Masha Allah. Ina kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu sake mika saƙon ta'aziyya.
Ya muka ji da
Eh wallahi tallahi, na rasuwar mahaifin Honorable Amanullah Aman Muhammad, wanda muke addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba su Honorable hakurin jure shi mahaifi wanda sun daɗe suna ɗawainiya da shi na rashin lafiya. Ana ta jigila Abuja, a je a dawo, a je nan, sun yi ɗawainiya.
Babu shakka baba dattijo ne, kuma yana ɗaya daga cikin dattijai manya a jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, Najeriya gabaki ɗaya. An yi wa al'umma hidima iri-iri, kala-kala ga duk wanda ya bibiyi tarihinsa. Kuma zan yi so in yi amfani da wannan damar in miƙa godiya ga al'umma masu tarin yawa. Abin ya ban mamaki dan gajiya ne da karanta saƙo a Facebook na ta'aziyya da waɗanda suke bugo waya. Lallai jama'a suna sauraron shirin ɗaurin ɓoye, har daga wajen jihar Kano aka yi ta kira ana ta ta'aziyya. Wallahi Muzammil, da na buɗe wayata har gajiya ne da karantawa a Facebook. Lokaci ba zai ba da dama a iya faɗin sunayen waɗanda suka kirawo ba da waɗanda suka yi ta'aziyya. Sai dai mu ce mun gode ƙwarai da gaske, jazakumullahu khairan wal jannatul firdausi. Allah ya haɗa mu aladan duka gabaki ɗaya.
Barista, yau kwana 7 kenan da rasuwar mahaifin Amanullah, kuma mun sanar kuma mutane sun jajje, ka ga mutane kai ma.
Gaskiya ne sosai. To ba abin da za mu ci sai dai mu kare masa addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa zunubansa, Allah ya haɗa shi da ma'aiki, Allah ya zaunar da shi a maƙa'adi sidiƙin inda malikin muqtadir. Kuma 'ya'ya da mata da jikoki da 'yan uwa da abokan arziki, Allah ya ƙara ba da haƙuri da juriyar wannan rashi. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa.
Wani abu da nake so in sanar da masu sauraro, a daidai lokacin da su Honorable Amanullah suke ta ɗawainiya da shi ta rashin lafiya, a je asibiti, a je Abuja, wallahi a wannan yanayin zai je Abuja kuma ya dawo ɗaurin ɓoye. Ya ɗauke shi a nan a tafi a kai shi Abuja, kuma ya baro can ya dawo dan ɗaurin ɓoye. Ya dawo Kano fa.
Ka san masu sauraro da yawa ba su san irin dagar da ake sha ba da wahalhalun da ake sha a shirin ɗaurin ɓoye.
Daga Abuja.
A lokuta da dama zaka ga barista baya gari, ko ni bana gari, dakta baya gari, Amanullahi baya gari. Amma abin da zai dawo da kai Kano kawai, wani lokacin daga Kaduna, wani lokacin daga Abuja, wani lokacin daga wani state ɗin, kawai ɗaurin ɓoye Lagos.
Ɗaurin ɓoye ne zai dawo da Har Lagos.
Zaka ga wallahi a
Wani sa'in ma.
Sosai.
lokuta da dama tsakaninmu zaka ga zaka baro wannan wajen ka dawo saboda shirin ɗaurin ɓoye. Kuma wannan yana da alaƙa da yadda mutane suke bibiyar shirin da suke mai da hankali akan shirin da kuma irin comment da muke samu daga bakin waɗanda ma ban yi zaton zan samu comment a wajen su ba.
Wallahi na baya bayan nan dai shine na Honorable Amanullah din da za su kai mara lafiya mahaifi a kai shi Abuja kuma a dawo a ɗaurin ɓoye. Ina jinjina masa ƙwarai da gaske. Sau da yawa wallahi mun sha waya sai ya ce mun yana hanya, ya taho, ya taho daga Abuja, ya taho, mu jira shi.
In za ka iya tunawa, in za ka iya tunawa Amanullahi tun kafin Baba ya kwanta rashin lafiya. Ai normally wani lokacin daga Abuja ko kuma daga Kaduna ɗaurin ɓoye ne yake kawo shi ranar Asabar ya koma ran Lahadi.
Ya koma sosai kuwa.
Kawai saboda ɗaurin ɓoye.
Sosai, saboda kishin a zo a faɗi abin da zai amfanar da al'umma. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kan mahaifin nan nasu.
Amin ya
Wannan jiya da ya ta tsawon lokaci, Ubangiji Allah ya sa ya zama masa kafara. Su kuma da suka yi biyayya suka yi ta jigila, Ubangiji Allah ya ba su ladan biyayya ta iyaye da ake.
Amin ya Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kyautata makwanci, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. To ina ga mu shiga cikin shirin kai tsaye, Kwamar, baran fara da kai tunda kana kusa da ni kai tsaye. A cikin makon nan ne muka ga majalisar dattawa, wato Senate, ta yi ƙorafi, ta yi koke cewa a bincike da suka yi sun gano akwai wasu kuɗaɗe da na ga kuɗin ni sai da kaina ya buga. Najeriya tana kasafin kuɗin da bai wuce tiriliyan 50 ba. To Senate ta gano akwai wasu kuɗi da adadin su ya doshi tiriliyan 200, tiriliyan 200 da kamfanin mai na NNPC ya riƙe wannan kuɗi bai ba wa gwamnatin tarayya ba, an nemi kuɗin a rasa. Bari mu fara da kai Comrade, wannan kuɗi sun dagula mana lissafi.
Ka san idan za ka iya tunawa, a wannan teburin na taɓa faɗa cewa zan so a ce an samu jajirtaccen mutum wanda ya iya sadaukar da rayuwarsa ga ci gaban Najeriya, kuma ya iya bibiyar ɓerayen Najeriya na cikin gida da na waje, ya tabbatar da cewa haƙƙin da aka ɗiba musamman daga shekara ta 2015 kawo yanzu ba a taɓa tafka-tafka a cikin tattalin arzikin Najeriya ba, Muzammil, irin wannan lokacin. A nan teburin na taɓa faɗa cewa zan so A ce Najeriya ta samu ɗan kishin ƙasa, waɗanda akwai waɗanda kai in ka tsaya ma ka kalli rayuwarsu, zamansa a Najeriya ma ba ta da wani amfani, Muzammil. Saboda illar da suka yi wa Najeriya ya ja asarar rayukan mutane bila adadin. Moral attitude na al'umma ya lalace. Ita wannan majalisa ta 10 majalisa ce wacce tun kafin majalisa ta 10, majalisa ta tara yar uwarta ta sha irin wannan maganganun cewa an gano kaza yau a ce kuma musamman CBN da NNPC. CBN da NNPC akwai zarge-zarge iri-iri kala-kala a kansu, musamman NNPC. Ban taɓa ganin hukuma wacce majalisa take zarga iri-iri irin NNPC ba. Kar ka manta mun sha faɗa a teburin nan, idan masu sauraro suna sauraron mu, cewa akwai kuɗaɗe da yawa da aka daɗe ana zargin NNPC ba ta remitting to Federation Account tun zamanin Diezani har aka zo zamanin Mele Kyari. Ka gane ko? To abin da zai ba manazarta da dama mamaki, Muzammil, sai a ce wai shin majalisa me take so ta cimma a bayaninta na cewa tana zargin NNPC da badakala? Shin ina rahoton baya wanda ta ce ta zarga a baya, Muzammil? Shin in zan iya tunawa, a shekara ta 2024 akwai shugaban kwamiti na finance wanda ake ce masa James Faleke, ya yi zargin cewa cost of production na man Najeriya, Muzammil, ya fi na kowace ƙasa tsada a duniya. Kuɗin da ake haƙo man fetur a Najeriya ya fi na kowace ƙasa a duniya, Muzammil. In zan iya tunawa, ya kafa misali wanda jaridar Punch ma ta kafa misali, cost of production na man Najeriya ya tafi wajen dala 48 abin da ake haƙo man fetur a Najeriya. Saudiya, Muzammil, a dala 9 kacal ake haƙo man fetur a Najeriya. A Saudiya. A Norway ana haƙo man fetur a dala 21. A USA, United States of America, ana haƙo man fetur a dala 24. A Algeria, Muzammil, ana haƙo man fetur a dala 16. A Najeriya kuma ana haƙo man fetur dala 48.
To.
Ka gane ko? Sai ka tsaya ka tambayi kanka, Muzammil, shin menene amfanin majalisa? Manta da wannan hukumomi na cin hanci da rashawa a Najeriya kusan sun zama kyan wallami. Kusan sun zama Ganga ɗaya, one barrels.
Wai ganga ɗaya kawai. In za a haƙo ta. Kuɗin a haka yake kamawa dala 40 Kuɗin Najeriya kwatankwacin nawa kenan?
A dala 48. Kuma bari kuma barin baku a dala 48, in ka lissafa misali zaka ce 1,600 sau 48 shine zai baka 60,000 da wani abu.
Sau Ya doshi dubu
Amma kuma ka dawo ka kalli wani abu, in man fetur yana dala 80 a international market, Mozambique, kaga wannan yana nuna cewa idan aka haƙo man fetur a dala 48, abin da zai rage wa Najeriya kawai dala 32 per each barrels abin da zai rage wa Najeriya. Kaga misali man fetur a international market yana dala 80, mu kuma cost of production na haƙo man fetur ɗinmu dala 48. Kaga me ya rage wa Najeriya? 80 minus 48, kaga ya rage 32. Kaga that is mean Najeriya kusan kuɗinta gabaki ɗaya ma idan ka kasa fiye da rabi yana tafiya a kuɗin haƙo man, wanda a Saudiya dala 9 ne.
Kuɗin haƙo man yake Su waye masu haƙowar?
'Yan kwangila ne na Najeriya, irin kamfanonuwa da ake ɗaukowa na waje.
Yawanci na Turawa Kuɗin da hannunsa yake tafiya.
Gwamnati ce da Turawa ne. Kuɗin hannunsu yake tafiya. Kar ka manta wani rabin amanan a teburin nan ai ya taɓa faɗa cewa kusan rabin man Najeriya ma wanda ake cewa an haƙo ɗin ma raba daidai ake da ɓarayi. Ƙasar a bata rabi, su a basu rabi. Kuma Muzammil, inda takaicin yake, monthly Najeriya a kowane wata tana biyan tiriliyan 1 da biliyan 500 kuɗin haƙo man fetur.
Duk wata.
Kowane watan Allah Najeriya take biyan wannan kuɗin. A shekara tana biyan tiriliyan 18 kuɗin haƙo man fetur.
La hawla wala
Tiriliyan 18. To wace irin ƙasa ce wannan? Idan ka kalli waɗannan ƙididdigar za ka iya cewa lallai abin da suke zargi akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa. Muzammil, daily abin da ake haƙo man fetur a Najeriya kowace rana ana haƙo ganga miliyan 1.400 a kowace rana.
Kullum.
Kowace ganga ana haƙo ta a dala 48. Kaga that is mean abin da ake biya a kowace rana kuɗin haƙo man fetur a Najeriya, idan ana haƙo ganga miliyan 1.400, ana biyan dala miliyan 35 daily, wanda ya yi daidai da biliyan 57 kowace rana abin da ake biya kuɗin haƙo man fetur, cost of production na haƙo man fetur.
Biliyan 57.
Biliyan 57 A kowace rana.
A kowace rana.
Idan ka lissafa zaka ga cewa dala miliyan 35 idan ana haƙo ganga miliyan 1.400.
To.
To kaga idan majalisa ta yi zargin cewa waɗannan kuɗin tiriliyan 200 sun ɓace, idan ka lissafa kuɗin daga shekara ta 2015 kawo yanzu, za a iya samun wannan kuɗin. Saboda a lokacin ne aka yi facaka fiye da yadda baka zato. Wato inda matsalar take, Muzammil, ita majalisa ta daɗe da sanin wannan jagwal ɗin. Amma manazarta da dama zargin da suke, Muzammil, shin majalisa tana raising hell ko kuma tana fitowa ta irin wannan bayanan ne don a bata kasanta? Yanzu na tabbata wannan bayanin ba za ka ƙara jin shi ba har ƙarshen tenuwar wannan gwamnati. Kaga wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa lallai al'ummar Najeriya wannan musifar da muke ɗanɗana da gangan ake ɗanɗana mana ita. Muzammil, babu wani dalili da zai sa a ci idan har za a haƙo man fetur, Muzammil, a Algeria a dala 16, ba dalilin da zai sa a ce a haƙo man fetur a Najeriya a dala 48. In har za a haƙo a Saudiya a dala 9.
Ba dalilin da zai sa a ce za a haƙo a dala 48. Bambancin Saudiya da Najeriya ya tafi wajen dala 39 kenan. Dala 39, kakka manta fa Saudiya tsandauri ne mai tarin yawa. Amma mu ga baki ɗaya yadda Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana man a wajen manazarta ko kuma masana waɗanda suke haƙo man fetur ko kuma masana akan harkar man fetur, Muzammil, ana magana cewa in za a haƙo man fetur tsakani da Allah, sayen gaskiya biyan gaskiya in ji babban yaya, ko abin da za a haƙo man fetur a Najeriya bai wuce dala 10 ba. OPEC ita kanta specification ɗinta, iyakar da ta ba da a haƙo man fetur, cost of production na man fetur bai wuce dala 10 ba, Muzammil, OPEC. To saboda haka irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce majalisa ta kalla, kuma wata 'yar manuniya ce, Muzammil, da lallai ya kamata a ce al'umma sun tashi haikan sun nuna wa kowane ɗan majalisar siyasa da kuma sanata. Idan ya zo kamfen a shekara ta 2027 a tambaye shi ina aka kwana kan wannan magana. Babu dalilin da zai sa a ce ƙasa tana asarar wannan kuɗin, wanda kuma zahiri kusan ya nuna cewa sace kuɗin nan ake, Muzammil. 'Yan ƙasa kuma gwamnati kullum tunaninta ya za a yi ta fito da hanyar da za ta ɗanɗana musu azaba. Duk wanda ya kalli irin rayuwar da ake a Najeriya kuma ya san me yake da kuma irin badakalar da ake a zahiri da irin arzikin ƙasar, wanda kama cire maganar man fetur ka dawo ka kalli arziki iri-iri kala-kala, Muzammil, da irin wahalar da mutane suke ciki a Najeriya, kai ka san cewa ya saba da hankali. Yanzu fa matasa gudun hijira suke a Najeriya. Matasa, masana, masu ilimi, ƙasashe har Nijar ana tafiya gudun hijira.
Suna zuwa ina?
Ana tafiya gudun hijira South Africa. Just recent aka kori mutanen mu a South Africa. Yanzu fa kusan duk ƙasar da ka je wulakanci ake yi wa ɗan Najeriya. Ba kwana-kwanan nan a Ghana aka ci mutuncin mutanen mu ba kwanakin baya? Rashin shugabanci ba wani. In ka kalli ƙasashe waɗanda tazaran mu da su ya kai a ce zomo ne da giwa. Ya kai ya kusa daga sama zuwa ƙasa, Mozambique, amma suna da tsayayyen wutar lantarki, suna da cikakken tsari na tsaro da tsari na gurfanar da mai laifi a gaban kotu da tsari na hankali na mu'amaloli tsakanin masu mulki da kuma 'yan ƙasa da kiyaye mutunci da martaba ta ƙasa. Dan me har yanzu mu ba mu ɗau shugabanci a matsayin ya kamata a ce muna kallon waɗannan ƙasar a matsayin case study ba? Last week na baka maganar Tanzania, ƙasar da John Magufuli ya yi mulki a cikin shekara 5, Mozambique, da irin ci gaban da ya kawo ƙasar nan. Ina hankalin shugabannin mu suke? Me take da shi? Ba ta fa da man fetur irin wannan fa. Amma ka kalli irin ci gaban da ya kawo ƙasar Mozambique. Kuma a yanzu fa nake gaya maka kan ya sauka akwai abin da na manta in faɗa. Sai da ta kai cewa reserve da ta ajiye na wutar lantarki, reserve ta ajiye na wajen shekara ɗaya saboda ya yi mata yawa a cikin shekara 5. Saboda haka world has gone fa. Shugabanci yanzu ake a duniya ba irin abin da ake a Najeriya ba mai kama da cin fuska da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'addanci. Dole mutane masu ilimi da manazarta mu dawo mu aiki da hankali, Mozambique, musamman a shekara ta 2027 mu zaɓi mutane masu cikakken hankali da tunani.
Yanzu kana ganin su Senate ɗin za su yi bincike akan wannan kuɗi?
Ba wani bincike, ina na baya? Ai na maka magana a yanzu, ina na baya? Nake ji daga shekara ta 2015 kawo yanzu bincike da Senate ta ce za ta yi wa NNPC da kuɗi da ake zargin ba su remitting ba ya kai sau bakwai in zan iya tunawa. A ɗaurin ɓoye kawai mun tattauna wannan magana daga shekara ta 2015 kawo yanzu ya fi a ƙirga, ban san sau adadi ba ga waɗanda suke bibiyar ɗaurin ɓoye a baya. Ina yi hukumar EFCC, Mozambique? Ina hukumar ICPC? Ina waɗannan sauran hukumomin? In ma misali za mu iya cewa majalisa ita kanta nata take jira, su ma nasu suke jira. Me isa ba za a yi wani abu akan wannan abun ba? Me isa tunanin gwamnati kullum shine ya za a yi ta matsi 'yan ƙasa sannan ta zuba ido ana ɗiba arzikin Najeriya da gangan? Kar ka manta na yi case study kwanakin baya akan Tanzania. Maganar da nake maka kuɗi ne kawai ake zargin cewa suna zuwa su haƙo gold, Mozambique. Gold ɗin da suke haƙowa abin da ya kamata su ba wa ƙasar bai wuce kaso 10% ba. Amma shugaban ƙasar da yake shugaban ƙasa ne na gaske, Mozambique, sai da ya kai ya samar wa ƙasar kuɗi da ya kai kusan pound na Ingila pound miliyan 300. Pound miliyan 300. To me yasa hankalin shugabanninmu gabaki ɗaya akan matsar talakan ƙasa yake? Yanzu ba talaka ba komai a jikinsa, Muzammil, babu moral attitude na ɗabi'un mutanen mu ya lalace. In ka lura duk irin waɗannan abubuwa da yake faruwa na rashin gaskiya a cikin mutanen mu, shugabanci ne ya lalace, mutane suke neman kuɗi ido rufe. Idan ka kalli rayuwar ɗan Najeriya daga shekara ta 2015 ba a taɓa lalata tarbiyyar al'umma ba irin wannan lokacin. Matasa tarbiyyarsu ta lalace, 'yan mata tarbiyyarsu ta lalace, ya kasance ga baki ɗaya an kai mutane magaryar tikewa ta fuskar talauci. Talauci kuma yana iya haifar da kowane irin koma baya. Yana lalata ɗabi'un matasa, kuma duk lokacin da matasa suka lalace kasance ba su da ilimi ga talauci, masu ilimin ma gabaki ɗaya ilimin su ya daina amfani, gaban ƙasa da bayan ta, Mozambique, bai da kyau. Kisa zaka ga a yanzu matashi ya gama digiri mai ilimi, finally ya ƙare a yi wa ɗan siyasa jagaliya a social media.
Me yasa? Saboda rashin shugabanci na gari. Kuma matuƙar majalisa wannan abin ya zo ya wuce a banza, Muzammil, dan girman Allah, wani dan majalisa ne ko sanata yake da idan kallon mutum mai hankali a shekara ta 2027 ya ce zaɓen ne?
Allah ya kyauta.
Wanne ne? Babu. Shi sa na gaya maka ko dole ɗan Najeriya sai ya gane cewa a yanzu mafita biyu kawai gare shi, Muzammil. Mafitarsa ta farko shine ƙuri'arsa. Ƙuri'arsa, ya tsaya ya yi tsayayya wajen tabbatarwa cewa an zaɓa masa mutumin kirki ko kuma ya zaɓi mutumin kirki. Mafita ta biyu ita ce dole fa sai mutanenmu sun dawo da hayyacinsu jikinsu, suna aiki da hankali da tunani kafin su zaɓi shugabanni. Kuma mu cire wannan tunanin da muke cewa wai ko kana so ko baka so sai wane ya wuce. Ya kamata a ce mun kai matsayin da za mu gane cewa kundin tsarin mulkin Najeriya da tsare-tsaren ci gaban duniya ya daɗe da wuce wannan, Muzammil. Ka gane ko?
Allah ya kyauta. Barista, ka ji kalaman da Kwamar ya yi, batu muke akan majalisar dattawa da korafin da ta yi cewa akwai kuɗi tiriliyan 200 wanda suke a kamfanin mai na NNPC, amma ana zargin ba su sa kuɗin nan a asusun gwamnatin tarayya ba, ana zargin kamar kuɗaɗen nan sun ɓata a hannunsu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Kamar inda Basi ya faɗa cewa ita NNPC da CBN, to an daɗe ana zargin su akan abubuwa da ike cutar da talaka a Najeriya. To idan ka tsaya ka kalla, wannan ba bakon abu bane. Kullum akan irin wannan. A tun lokacin da sarkin Kano na 16 yana babban gwamnan bankin Najeriya, ya taɓa shigen irin makamancin wannan zargin wanda shi ya raba shi da kujerarsa. Kuma shi ma ba abin da aka yi a ƙoƙarin cewa a bi ƙwaƙƙwafin wannan kuɗin da ake zargin ya yi ɓatan dabo daga NNPC a lokacin zuwa babban bankin Najeriya. Ka fuskanta ko? To a yanzu shi ma irin wannan zargin ne ya taso, wanda ake zargin shi babban kamfanin man fetur ɗin Najeriya a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari da shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023. Kaga za ka ce mafi kasan wannan ɓarnar da aka yi an yi shi ne a gwamnatin da ta wuce da farko-farkon wannan gwamnatin. Shine wannan kuɗi ake ganin ya yi ɓatan dabo. An rasa sama'i, ƙasa'i, wani aljihu ya shiga, an kasa gano tiriliyan 210, wanda ni a fahimta ta wannan kuɗin ai kusan ya fi bajet ɗin Najeriya na wannan shekarar da ake ciki.
Wanda bajet ɗin Najeriya? Bajet ɗin Najeriya na shekara 4 mai zuwa tiriliyan 200 fa. Duka bajet ɗin na wannan shekarar bai wuce tiriliyan 50 ba.
To ka fuskanta ko? Shi ake tunanin wasu azzalumai sun yi rubda ciki da shi. To shine Senate take yin bincike akan wannan kuɗin ina suka tafi. Wanda ita NNPC ta turo financial officer ɗin sa Mr. Dapo Shegun ibada bayanai. To amma abin mamaki, bayanan da aka kawo bayani ne da na gaba yana karo da na baya.
A bayanan ma.
A bayanan, ka fuskanta ko? Kamar yanzu akwai naira biliyan 600. Naira biliyan 600. Ita wannan kuɗin an ɓatar da ita ne a ƙoƙarin biyan lauyoyi da auditors kuɗin aikinsu.
Masu binciken kuɗi da lauyoyi sun yi aiki.
Retainership, irin a ce gashi an ɗauke ka aiki a matsayinka na lauya, za ka yi mana ko shari'a kaza, ko kuma za ka ba mu shawara kaza, ko za ka rubuta mana yarjejeniya kaza, a nan biliyan 600. Ka gane, wanda za ka ce naira miliyan 600,000 ta tafi. To amma abin takaici shine wannan kuɗin da ita fi da aka ba da shi for the services ɗin lauyoyi da accountant da auditors, babu shaidar takardar cewa ga wani lokaci da aka ɗauki kamfanin lauyoyi kaza ko aka ɗauki auditors ko accountant kaza su yi aiki kaza da suka karɓi wannan kuɗin, ga kuma sakamakon aikin da suka yi. To kaga Haji Muzammil, wallahi duk Najeriya, duk Najeriya, duk duniya ba inda za a yi maka wannan rashin hankalin. Kuma wai a ce a gwamnatin masu gaskiya da amana waɗanda suka naɗa wa kansu gammo da rawanin cewa su masu gaskiya da amana ne, a haka aka yi wannan dudubniya a kan dukiyar al'umma. Ka fuskanta ku? A Najeriya ne, in kuma kamar inda Kwamar ya faɗa, in ba a yi sa'a ba wannan kuɗin an ci banza. So nawa aka yi irin wannan? Wa ka gani an kama, an matse shi, an kawo shi gaban shari'a, an tatse shi, an ƙwace ƙarfin kuɗaɗen da isa ta, an dawo da shi asusun al'umma.
Kwanan nan kullum ɗan Najeriya a cikin baƙin halin ƙuncin rayuwa yake sakamakon acute scarcity, acute shortage na wutar lantarki. Yanzu ba abun kunya ba ne ba, kana gani yaƙi ake yi a Isra'il da Iran, ka fuskanta ko? Tsakar dare ana ruwan saman bama-bamai. In ka kalli birnin Tel Aviv, skat suna sauka, amma wutar lantarki ko irin blinking, iftawar ido ta dawo, ba a yi. Haka idan ka kalli Tehran, babban birnin Iran, su ma haka ake zuwa a kai musu harin bama-bamai, amma wutar lantarki ko motsi ba ta yi. Amma abin takaici a Najeriya, billahi lazi ba wai bom ba, tsawa aka yi. Tsawa aka yi ko wata iska sai an ɗauke wutar lantarki. Wace irin masifa ce? Mutane kun zo kun kan amanar dukiyar al'umma, ba za ku iya sauke amanar da aka yi ba, a sace dukiyar al'umma. A gwamnatin da ake cewa ta zo ta yaudari al'ummar Najeriya cewa a shekara hudunta na farko ta gama ba da kwangilar aikin wutar lantarkin Mambila, ka fuskanta ko? Wanda yau da gobe ta bayyana cewa wannan maganar ba da kwangila da aka yi zancen kanzon kurege ne, ko satifiket ɗin wajen, ko share hanyar, ko hanyar da zaka je ka yi assessing ɗin wajen ba a yi ba. Wannan alkawarin da za a yi wutar lantarki da za ta share wa mutanen arewacin Najeriya hawaye a matsalar durƙushewar tattalin arziki na rashin energy da zai ba wa injinan masana'antu dama su yi aiki, al'umma su samu aikin yi, tattalin arziki ya haɓaka, ka fuskanta ko? Wanda duk an dogara cewa alkawarin nan da aka yi alkawari ne na gaskiya, sai ta tabbata cewa, ka fuskanta ko, ba gaskiya ba ne. Wannan lokacin ne kuma ɗan taƙi kaɗan wannan kuɗaɗen tiriliyan 210 suka yi ɓatan dabo a sakta guda ɗaya, ka gane ko? Abin da zai baka takaici, ita NNPC a wancan dai lokacin, kamar yanzu a shekara ta 2017, National Petroleum Investment Limited subsidiary company ne, irin ɗan ƙanƙanin kamfani ne da ike a ƙarƙashin NNPCL, kamar a ce NNPC ita ta haifi wannan ƙaramin kamfanin da zai dinga kula da abin da ya shafa harkar investment, ka gane ko, sa hannun jari a abin da ya shafa harkar mai. Sai ta yi declaring ɗin, ta bayyana cewa ta samu ribar naira tiriliyan 9 a shekara ta 2017. Amma ita wannan NNPC da ake zargin, bacin wannan kuɗin da ake zargin daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023 sun yi ɓatan dabo, ka fuskanta ko? Haji Muzammil, sai ta ce ita kuma ta yi asara, ta faɗi naira tiriliyan 16.
To.
To saboda haka su sanat shawarar da nake ba su akan wannan tiriliyan 210 da suke zargin an sata ko suke zargin ta ɓatan dabo, ka fuskanta, su ɗebo su ƙara shi, ka fuskanta ko? Su ɗebo su ƙara shi akan wannan tiriliyan 210 kenan. Ki koma cewa yanzu tiriliyan 226 ake nema.
To.
Shi ne gaskiyar lamari. To kuma fa duk waɗannan ɓace-ɓacen da ake cewa an yi a shekara 6 da ta gabata, ka gane ko? Shekara 3 a cikin shekara shidan, ka fuskanta, a cikin lokacin gwamnatin masu gaskiya da amana.
Suwaye?
Gwamnatin Buhari. Shekara biyun farko, ka gane ko, a tam na farko ne, ka gane, sannan shekara 4 a tam na biyu ne waɗannan kuɗin suka ɓata, ka fuskanta ko?
Tiriliyan 20 ɗari biyun nan?
Kuma waye wane ita NNPC a ƙasan wa take?
Babban ministan mai shine shugaban kasa a lokacin.
Ka fuskanta ko? Wani irin sakaci aka yi da dukiyar al'umma? Ai in bincike za a yi, ka gane, forensic auditing na gaskiya, to ba ofis ɗin da ya kamata ka zarga da batan wannan dukiyar al'umma da satar dukiyar al'umma da wannan almundahanan da ya wuce babban ofis a Najeriya, babban ofis ɗin ministan mai, tunda yanzu ya zama tradition a Najeriya. Duk Najeriya an ɗauka ba wani mai gaskiya, ba wani mai amana, ba wani mai ilimi, ba wani mai hangen nesa da zai iya riƙe ma'aikatan man fetur sai ofis ɗin shugaban ƙasa. To ka bai kamata a ce ofis ɗin da ifi tsarki, ofis ɗin da ifi amana, ofis ɗin da ifi kowane ofis daraja a Najeriya a ce a irin wannan abubuwa. An yi shugabanni kala-kala, ka fuskanta ko? Amma tsarkinsu, kyakkyawan niyyarsu bata ba su sun yi almundahana ba, bata ba su cewa sun zauna an saci dukiyar al'umma ko an haɗa kai da su an saci dukiyar al'umma a kowane irin babban ofis ba. Akwai Professor Pat Utomi, akwai interview na taɓa karanta da shi, yana daga cikin aides ɗin Shagari lokacin da Shagari yana shugaban ƙasar Najeriya. Sai ice akwai wani abu da iya la'akari da shi.
Ka san 'yan bokonmu na farko, ka fuskanta, sigari zaka ga kamar harka ce ta wayewa, kuma akwai jihohi a Najeriya da zaka ga an ɗauke ta kamar goro. To tsohon shugaban ƙasa, kasance wasu tsofaffin 'yan boko na farko, shi Professor Pat Utomi sai yake cewa Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, a lokacin was a chain smoker, cewa mutumin da in sigari ta ƙare, tana ƙarewa zai kunna wata. Amma girma da daraja da mutunci da ike gani na ofis ɗin shugaban ƙasa, in ji Professor Pat Utomi, duk sanda ka ji an buɗe ƙofar ofis ɗin shugaban ƙasa an fito, ka fuskanta ko, to Shagari ne ya fito, kuma shan sigari ne, saboda shi a irin tarbiyyarsa bai dace ba, bai yi daidai da hankali da karamci da makarimul akhlaki mai zauma a ofis ɗin shugaban ƙasa i zauna i sha taba sigari a cikin ofis ɗin. Shi a tarbiyyarsa gani yake yi kamar yayi defiling ɗin ofis ɗin ne. To wannan yana nuna ma cewa irin su Shagari waliyai ne a cikin tsarin shugabanni. Mutumin da taba, ka fuskanta ko, duk wanda zai gaya ma laifinta sai dai ima tawili, ko ice almubazzaranci ce, ko ice cutar da lafiya, ko makamancin haka. Amma ka kawo nasi direct da zaka ce ga ta haramun ce ko doka haramun ce, ka gane ko, mutum sai ya yi tawili, ya yi zagaye, sannan zai samu da shi. To shi bai yadda yi wannan kankanin abin da ake gani a matsayin laifi a cikin ofis ɗin shugaban ƙasa ba. Amma yanzu sai ka ga, alal misali, ita ma'aikatan man fetur ita ce mother ministry, ka gane ko, ta NNPC, ka gane, wani kankanin department ne a ƙarƙashin ofis ɗin da ike ma'aikatar man fetur, ka fuskanta ko, kuma a ce amanar dukiya al'umma, babban ofis yana overseeing ɗin wannan ministrin, a ce irin wannan maƙudan kuɗaɗe da zai sustaining ɗin Najeriya for many years, ka gane, ya fi ƙarfin budget ɗinmu na shekaru, zai iya biyan wani significant part of bashin da ake bin Najeriya, talaka ya fita daga cikin kunci, talaka ya fita daga cikin la haula wala quwwata.
To ai wannan kuɗin ma Allah za su biya bashin Najeriya gaba ɗaya.
Ka fuskanta ko, a ce kuma sa'ili ɗaya wasu tsiraran mutane duk wannan ina gaya ma duk wannan wahalar da muke ciki, duk wannan wahalar da muke ciki, a ce wasu tsirarun mutane da sakacin waɗanda suke manya-manyan ofisoshi, a ce an ƙyale ɗan Najeriya yana sinking, yana nutsewa a cikin talauci, a cikin musiba, a cikin ƙaƙa na ƙayi, ka fuskanta ko, a ce kuma ba wani mataki da za a biyo Senate.
Barista, Ai za su biya bashin Najeriya gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Allah ya kyauta.
Ni wannan abin, billahi lazi, ban ɗauke shi wani aiki na gari ba. In ba za su yi extending ɗin investigation ɗinsu ba zuwa office ɗin da shi yake kula da ita kanta ministry ɗin. Ai office ɗin shugaban ƙasa ya kamata a yi wa forensic auditing. Wanda sakaci ake yi aka bari cewa ma'aikatar da a ƙarƙashin office ɗin babban ministan man fetur, ka gane, a ce wannan dukiya ta ɓata a shekara 6 da ta wuce.
Tiriliyan 200.
Ka gane ko? Ni sai dai in wani abu ɗaya suke yi kawai, so suke watakila ita gwamnatin da ta wuce, tsarkin da ake gani, amanarta da ake gani, da taka tsantsan ɗinta da ake gani, kawai su fito da wannan abin su nuna wa duniya cewa fa ba karen da yake ba bara ba, ba wanda babu kashi a gindinsa. In ba haka ba ne, ka fuskanta ko, kowaye ici dukiyar al'umma amana ce. Wani aiki EFCC take yi? Wani aiki ICPC take yi? Ita doka da oda kamata ita yi aiki akan talaka, ta yi aiki akan babba, ta yi aiki akan mai kuɗi, ta yi aiki akan wanda yake, saboda rule of law, abin da yake cewa rules of law, ka gane ko, a sami equality before the justice, da mai kuɗi da talaka, da mai mulki da tsohon shugaban ƙasa, da mai tallan karasa ɗan tallan yaro, duk wanda ita aka doka, ka gane ko, doka ba zamanto bata san girman kowa ba, ka fuskanta ko, waɗanda ake tunani sun yi sakaci ko an haɗa kai da su an saci dukiyar al'umma, a gansa a gaban shari'a.
Allah ya kyauta.
Amma na abin da ake gani ya ji comrade, ni ban ɗauke shi adalci ba, kuma ya saba da abin nan. Yanzu yanzu nan ɓarawon akuya sai ka gan shi a gaban kotu, sai ka gan shi ana holansa a manya-manyan ofisoshin bincike. Ga kuma irin wannan kuɗi daga baki ɗaya zai cire 'yan Najeriya daga cikin zurfin talauci, i dawo da su tudun mun tsira, ka fuskanta, a ce a ƙyale wannan binciken ya tafi.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Ba daidai ba ne ba.
Tiriliyan 200 nan dai, kamar yadda bincike ya tabbata, za ta iya biyan bashin Najeriya gaba ɗaya. Comrade, bari dawo gare ka. A cikin makon nan ne muka ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya yi wasu kalamai cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gama komai a shekara 2 nan da ya yi, kuma ya cika shi Jarumi ne wajen ɗaukan matakai masu tsauri kuma ya cin musu. Me haka yake nufi da shi waɗannan kalamai ne?
To Muzammil, babu wani bayani tartibi wanda manazarci zai iya yin fashin baki kai tsaye a ƙarƙashin bayanin shi minista. Bayanai ne wanda in ka tsaya ka dube su da kyau zaka iya kallon su kawai babu komai cikin su sai ƙoƙarin cin fuska al'ummar Najeriya kai tsaye. Bari in baka wani misali. Babu inda shi minista ya yalwata harshe yadda ƙirji ya ziga shugaban ƙasa, duk da kasancewa ban yi mamaki ba. Duba da kujera a Najeriya ba ta wakiltar ƙasar, idan aka baka kana zama kamar ɗan bambaɗancin ko kuma wanda zai kare mai mulki ne, ba wai ya kare ƙasa ba. Babban abin da fa minista yake alfahari da shi wanda yake nuna cewa shugaba Tinubu ya yi namijin ƙoƙari shine ci gaba kuma da ya kawo. Jigon abin da minista ya fara tattaunawa akan shine cire tallafin man fetur da karya darajar naira. Waɗannan abubuwan su ne ya nuna cewa ya yi namijin ƙoƙari wajen kawo ci gaba, wajen aiwatar da waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan, Muzammil, duk mai hankali in ya tsaya ya kalli halin da muka faɗa a Najeriya, musamman tun daga shekara ta 2015 kawo yanzu, ya san waɗannan abubuwan guda biyu su suka jefa mu cikin mummunan yanayi, musamman karya darajar naira. Muzammil. Karya darajar naira, na sha faɗa, shi wani abu ne wanda yake taɓa kowane sassan jikin ɗan ƙasa ta kowace irin fuska. Tamkar gwamnati ce ta saka hannunta a cikin asusun kowane ɗan ƙasa ta ɗebi wani kaso a ciki. Iya arzikinka iya abin da za ta ɗiba, shine karya darajar naira. Abu na biyu, wannan cire tallafin man fetur ɗin, Muzammil, kowa ya sani cewa ya dagula al'amura da yawa a ƙasar nan, amma bawan Allah nan da shi yake ziga gwamnatinsa. Kaga ai babu komai a cikin magana da zaka iya yin fashin baki sai dai ka ce a'a, ya ci fuskar al'ummar Najeriya. Waɗannan abubuwan su manazarta da al'ummar ƙasa suke kuka da shi, musamman ma'aikata. Abu na biyu, Muzammil, ya bugi ƙirji ya yi alfahari da ba wa ɗalibai lamuni wannan kuɗin bashin. To wannan kuɗin bashin in ka tsaya ka kalle shi da kyau, ai indirectly gwamnati tana son ta zara hannunta ga baki ɗaya daga ɗaukan ɗawainiyar harkar ilimi. Ai kaga ba za a iya kiran shi a ce wai wani abu ne na ci gaba ba, a'a, in ka kalli sharuɗan da suke ƙarƙashin wannan dokar wanda mun yi fashin bakinta ni da barista, za ka iya cewa ma tamkar ɗaurin talala aka yi wa ɗan talaka. Domin yanzu dan ka gama karatu a Najeriya baya nuna cewa kana da aiki. Saboda haka in ka tsaya ka kalli wannan maganar ita kanta, ba wani fashin baki da zaka iya yi ka ce a'a, ci gaba aka kawo ko rashin ci gaba. Kai tsaye in ka tsaya ka kalli abin zaka ga cewa a'a, wani nauyi ne da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka ta sauke wa kanta na 'yan ƙasa. Abu na uku, Muzammil, yana magana cewa sabon mafi ƙarancin albashi. Sabon mafi ƙarancin albashi, ai shugaba Tinubu bai ƙara albashi ba, Muzammil. Bai ƙara albashi ba. A zamanin shugaba Muhammadu Buhari abin da ake biyan mafi ƙarancin albashi shine 30,000. 30,000, dala tana naira 700, daidai yake da dala 43. A zamanin Tinubu ana biyan naira 70,000, dala tana 1,600, daidai yake da dala 43. Me aka canza? Ka ɗauka ka gani, naira 30,000 divide by 700 shine zai baka $43. Ka ɗauka ka gani, 70,000 divide by 1600 kuɗin dala a yanzu shine zai baka dala 43. Ai ba a ƙara albashi. Abin da ake biyan albashi a zamanin Buhari shi ake biyan albashi a zamanin Tinubu, duba da karya darajar naira da aka yi. Ka fahimci me nake nufi? Kaga idan yana magana da masu hankali, buga ƙirji da zai kalli 'yan Najeriya ya ce shugaba Tinubu ya ƙara albashi. In ka kalli abin a hankali, babu wani albashi da aka ƙara wa ma'aikaci. Sannan idan ka dawo ka kalla kuma inda ma aka jefa 'yan Najeriya cikin musifa shine cire tallafin man fetur. A da naira 30,000 da ake biyan mafi ƙarancin albashi, man fetur yana naira 200, Muzammil. Za ka iya siyan man fetur lita 150. In motarka tana cika a lita, misali lita 60 ce, kaga babban mota ce, za ka iya mata full tank sau biyu, na biyun kaɗan ne bai cika ba. A naira 30,000 za ka iya full tank sau biyu. Ka gane ko? Domin man fetur yana naira 200, kaga cewa za ka sayi lita 150 kenan. Amma yanzu ana baka naira 70,000, abin da za ka iya cikawa lita 73 kawai za ka iya cikawa a naira 70,000, man fetur yana naira 950. To kaga me za a bugi ƙirji a ce an yau ɗan Najeriya? Babu. Saboda haka ni ina ganin cewa, Muzammil, ya kamata shugabannin Najeriya su tsaya su nutsu su gane cewa a tarihin ɗan adam da rayuwarsa da mu'amalarsa babu abin da ya kai shugabanci muhimmanci, kima da martaba, saboda wani abu ne wanda yake jan ragamar al'umma. Idan shugabanni ya kasance suna yin abubuwa wanda ya saba da hankalin masu hankali, to wannan daidai yake da a ce makaho yana jan mutane a mota, daidai yake da a ce makaho wanda tunaninsa rarrauna ne kuma idanunsa ba sa gani yana jan sama da mutum miliyan 200 a mota. Ya kamata shugabannin Najeriya su gane irin waɗannan. Cin fuska ne ka kalli ɗan Najeriya kai mai alfahari da waɗannan abubuwan, Muzammil. Gashi nan a zahiri, na so a ce minista yana nan wajen mu tsaya mu magana ta ilimi ta hankali ni da shi, ya gaya min ta inda aka ƙara wa talakan Najeriya albashi, wannan ma'aikacin Najeriya.
Kai duk baka Hango wani yunkuri ina mafi ƙarancin albashi.
Rainin hankali ne, Muzammil.
Shi 70,000.
Ka gane, ai na gaya ma rainin hankali ne. Kana ba mutum naira 30,000 mafi ƙarancin albashi, dala tana naira 700. In ka dawo ka kalla zaka ga cewa ana bashi dala 43 ne. A yanzu ka mai da dala ta zama naira 1,600. Ka dawo mai da mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Daidai yake da dala 43. Me ka ƙara masa? Kaga rainin hankali ne. A inda na so a ce shi ɗan jarida a lokacin da yake magana na kalli a Channel TV. Ai na ce to wai ai kamata a ce ɗan jarida ya mai wannan tambayar. Ta ina aka ƙara albashi? Tunda a yanzu kun yi dollarizing ƙasar. Ƙasar tana tafiya ne a ƙarƙashin dala. Naira ta zama kamar takarda. Kun yi dollarizing ɗinta abubuwa da yawa, duk da ya saba da dokokin ƙasa section 21 na CBN Act, amma a haka ake. Shugabanni muna gani da dala suke amfani a Najeriya. Da dala ake biyan kuɗaɗen waɗansu makarantar 'ya'yansu, da dala ake waɗansu abubuwa. Sai ya tambaye shi shi ɗan jaridar, a ina aka ƙara wa ma'aikata albashi? Ita ce magana ta gaskiya. A ina cire tallafin man fetur da zai cikawa ma'aikaci wanda yake karɓar 30,000 a shekarun baya kafin Tinubu ya zo zai cika masa lita 150? Ta yaya yanzu zaka ce naira 70,000 za ta cika masa lita 73? Ta yaya zaka ce ka taimaki ma'aikaci?
Ko shinkafa dai ya sai buhun shinkafa ko.
Ka gane ko buhun shinkafa ta yaya? Kar mu zo nan wajen, magana ce mai nisa ita kanta. Shi yasa nake gaya maka shugabanni ya kamata su gane cewa a yanzu ana karni na 21, digital world alaji. Kowa mai hankali ne, sai dai wanda ya yarda shi dumb, dim and blind ne baya fahimta. Ka gane ko?
To me kuma dumb, dim and blind?
Kai shine, ka gane ko? Wanda baya ji, baya gani, baya sauraro, bai san komai ba sai abin da kawai waɗannan mutanen suka ja shi suka nuna masa shi zai yi. A irin waɗannan maganganun akwai zubar da mutunci a ce wai mai magana da yawun gwamnati ne ya zo yake kallon masu hankali al'ummar Najeriya mutum miliyan 200 yana gaya musu wannan magana.
Wai kai duk a kalaman da shi minista ya baka ga wani abu da zaka ce eh gashi san barka ba.
Maganar shi ta uku, Muzammil, ya yi magana akan cewa ba da jari ta fannin noma, ilimi da lafiya. Wa ake ba?
Jarin baka gani ba?
Yes, kamata ya dan jarida ya tambaye shi. Wato na so a ce ni nake wannan interview da shi. Ina da tambayoyi masu tarin yawa, Muzammil, wanda na rantse da girman Allah ba zai iya ansa su ba. Ba zai iya ansa su ba. Suwa ake ba? Wace hanya ake bi a samu? Wanne irin tallafi kuka ba da a lafiya? Wanne irin tallafi kuka ba da a noma din? Wanne irin tallafi kuka ba da? Ka zo kai min bayani ta yaya? Tun daga shekara ta 2015 kawo yanzu, Muzammil, mutanen nan ba su san me za su yi a harkar noma ba. Ina jin waɗansu manazarta suna cewa shugaba Buhari wai ya ka ci gaba a harkar noma. Duk mai hankali ya san ba haka ba ne. Duk maganar da za mu yi mu rinka auna ta a hankali, ko da misali za mu ajiye ilimi a gefe mu kalle ta ta fuskar hankali. Wani irin ci gaba a harkar noma? Ana ɗiba kuɗin mutane a ba 'yan gata su je su gina kamfanoni, ka gane ko? Su dawo su siye abinci daga wajen manoman da suke saida wa talakawa da sauƙi, abincin ya tsada. Haka ake a zamanin Buhari. Ba noma aka bunƙasa ba, production na shinkafa aka ba 'yan jari hujja suka zo suka yi kamfanonuwa suka ɗaga farashin abinci. Abin da ake kenan. To ta yaya zaka kalle mu ka ce mana cewa wai an samu ci gaba? Ba ci gaba ba ne wannan abu. Ƙasashen da suke kawo ci gaba a harkar noma, Muzammil, ka je yanzu wanda mutum ya googling ya ga mechanized system farming in Saudi Arabia ya gani. Ya ga ya ake. Ba yadda za a yi ka ci da kanka da tiƙa-tiƙa, ba zai yiwu ba. Noma na fatanya ba a ci da kai ka ce wai ka ba wai manomi wanda yake noma hekta ɗaya da fatanya da hannu, Muzammil, wai kai tunanin cewa wai zaka ci da ƙasa. Rainin hankali ne. Su je su yi case study kusa-kusa su gani duniya ya take ci da kanta, ya Thailand take ci da kanta. Ka je ka ga irin yadda ake mechanized system of farming, ka ga da shi ake ci da al'umma, a ci da ƙasa sannan kuma a ci da wasu, abinci ya sauko.
Noman zamani.
Amma irin waɗannan abubuwan suna kashe kuɗin 'yan Najeriya ne domin su taimaka wa 'yan siyasa su. Ka san mu za ka ji ai shine na gaya maka wannan almubazzaranci ne da dukiyar Najeriya.
Amma fa Buhari ya kashe kuɗi a harkar noma, an yi tallafi, an yi abubuwa.
Na kalubalanci duk wanda yake tunanin cewa an kawo ci gaba a harkar noma ya zo mu tattauna. Almubazzaranci ne da dukiyar ƙasa. Duk sanda yanzu ai na kafa ma misali, ka ɗebi kuɗin ƙasa ka ba wa 'yan jari hujja sun yi manya-manyan kamfanonuwa na production na shinkafa. Suna zuwa su sai shinkafa samfarera tun tana gona a hannun manoman da in suka noma a da suke zuwa su saida wa talaka a farashi mai sauƙi. Sakamakon yanzu ku kuna zuwa da kuɗi ku siye ta, ba za su iya sayarwa da talaka a wannan farashin mai sauƙi ba, dole ku za su siyarwa, ku dawo ku sarrafa ta, ku dawo ku saida wa al'umma da tsada, kuma da kuɗin al'umma aka ba ku. Wani irin ci gaba aka samu a wannan abubuwan? Zalunci ne. Na gaya ma duk gwamnatin da za ta kawo gyara a harkar noma, Muzammil, abu na farko da za ta yi, na farko sai ta nemo manoman na gaskiya. Su waye manoman? Zo hekta kaza da kaza taka ce. Amma gwamnati ita za ta jagoranci abun ta yanayin yadda za ta kawo ƙwararru daga ƙasashen duniya, za a noma maka noma na zamani, a samar da abincin da zai yawaita. Muna da ƙasa mai tarin yawa wacce Allah ya mata albarka, wacce wata ƙasar ma ba ta da buƙatar ka sa mata taki.
Yanzu ma suna wani tsari fa, comrade.
Ƙarya suke.
Ana kiran manoma. A bari ka ji bayani na.
Wallahi Muzammil, bari gaya ma, za ka ji.
To ka saurare ni mana. Ana kiran manoma a ce samo gonar hekta kaza. Ba za a baka kuɗi ba. A kayan aikin za a baka da taki da kayan feshi. Ka je kawai abin da ake buƙata kai noman ko sayarwa ne ka sayar.
To ai baka fuskanci me na faɗa ba, Muzammil. Duk sanda a yanzu ana noma ta tiƙa-tiƙa zaka ce wai mutum kawo in baka kaya, siyasa ce, 'yan siyasa suke bawa. In baka da hanya ba za a baka ba, ka je ka nema kai ka gani in za a baka, ko ni in je in nema ka gani in za a bani. Ai Akwai irin waɗanda suke ba, waɗanda suke musu tumasanci da irin. Ina gaya maka, gwamnatin da take harkar gyaran harkar noma da gaske, Muzammil, gwamnati ita take ɗaukan gabaran abin. Kai manomi da sunan ka za a yi. Na gaya maka, yanzu kai Google mechanized system farming in Saudi Arabia, mechanized system farming in Thailand, Korea da sauransu, ka je ka gani. Ka gane ba wani wanda yake irin wannan abin, rainin hankali ne da wani tallafi da wasu abubuwa. Na sha faɗa a teburin nan, mu ba tsunami muka faɗa ba, ba annoba muka faɗa ba, ba komai ba, da arzikinmu da komai namu, ka zo ka dube mu ka ce wai zaka tallafa mana, rainin hankali.
Allah ya kyauta.
Ka zo ka kalli al'umma kana gaya musu wai kana taimaka musu wai rabon abinci. Wallahi Muzammil, mafi illar da mutanen nan suka yi wa al'ummar Najeriya daga shekara ta 2015 kawo yanzu shine mai da al'umma mabarata.
Allah ya kyauta. Barista, batu ake na kalaman ministan information, wato ministan yaɗa labarai, da ya ce shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, ya ɗau matakai na jarumta a shekara 2n nan. Ko da dai ga bayanan da shi kwamar, ban sani ba ko kai ma kana abin da kuke cewa yan boko, are you on the same page?
To idan ka tsaya kai la'akari.
Ma'ana kuna kan ra'ayi ɗaya?
Eh, abin da nake so in gaya ba, idan ka tsaya kai la'akari da abin da minista ya faɗa, ai ba sabon abu ba ne. Ai Tinubu bai yi wata 6 ba muka ji irin shigen wannan yaban da shi minista ike yi daga bakin Kamala Harris, mataimakiyar tsohon shugaban ƙasa Amurka. Wanda talaka yana wayyo Allah, an jefa na a kunci, an jefa na a kaka na kayi, an janye tallafin mai, an karya darajar naira. Amma Kamala Harris da ta kirawo Tinubu a waya sai take ce ma shi jarumi ne, shi ɗan demokuraɗiyya ne, ya ɗau matakin da ragowar shugabannin Najeriya sun kasa. Ya ɗau matakin karya darajar naira, ya ɗau matakin janye tallafin man fetur.
Amma ita bata faɗi karya darajar naira ba.
A'a, to me ta faɗa? Ka fuskanta?
Kai tsaye abin da ta faɗa.
Su to them, karya darajar naira, janye tallafin mai, janye tallafin lafiya, janye tallafin wutar lantarki, janye tallafin ilimi, duk shugaban da zai yi shine jarumi, mutumin arziki a wajensu. Shi kuma ga talaka, duk shugaban da zai masa wannan shine shugaban da ike jefa shi a cikin bakin hali, ike jefa shi a cikin wahala, ike jefa shi a cikin kunci, ike jefa shi a kaka da kayi. Irin wannan yaban yana fitowa daga bakin IMF ne da World Bank. Kuma su World Bank da suka yi karatun tanutsu, ka fuskanta ko, ba da dadewa ba suka ce ba da directives ba, ba da shawararsu ba, Tinubu ya janye wannan tallafin man fetur. Ka fuskanta ko? Kaga kenan daga ƙarshe suna ganin kamar abin ba abin alheri ba ne. Ga duk talakan Najeriya, ka zo ka tare titi a matsayinka na ɗan jarida ka tambaya cewa a cikin shekara 2n nan da aka yi, ɗan Najeriya akwai mataki da aka ɗauka ike wahalar da shi, ita da jefa rayuwarsa a kunci, ita da jefa shi a talauci, kamar janye tallafin man fetur? Wannan ka kalli talaka ka gaya mara haka, ka ci ma fuska, ka ci masa mutunci. Ka fuskanta ko? Ka ce wa janye tallafin man fetur, karya darajar naira shine aka yi wa talaka aiki, aka yi wa IMF aiki dai, aka biya mata buƙata, aka biya wa Turawan yamma buƙata. Saboda haka duniya ta canja. Ka fuskanta ko? Duk shugaba na gari ƙoƙari yake yi ya yi wa al'umma aikin da zai tallafa wa al'ummarsa. Yanzu duk ɗalibi mai hankali idan ka ce za ka bashi wannan student loan ɗin, wallahi ya san guba ka bashi. Amma bugan ƙirji suke cewa sun biya wa ɗalibai guda 300,000 shi wannan student loan. Ka san menene wannan bashin da ake cewa za a ba ɗalibi? Ɗalibi ɗan talaka za a bashi bashi na kuɗin da zai biya kuɗin registration. Ka san wa zai biya kuɗin? Idan aka bashi bashin ya kuɗin registration, kuɗin gaba ɗaya da aka bashi ba zai sai littafi ba, ba zai sai biro ba, ba zai sai takalmi ba, ba zai karɓa da dama ne, sannan ya ƙara an taya shi a wani account ɗin na federal government.
Ba zai ga kuɗin ma.
Kuma akwai ɗaurin shekara 2 da ike jiransa in ya gama karatu, da shekara 2 bai iya rubutin ɗin kuɗin ya dawo ya biya wannan bashin ba. Duk wani mutum mai hankali, ka ce ka taimaka a ɗansa, ka bashi bashi, a ƙarshe ka garkame shi a kurkuku.
To ai yayi riba da ya karatun dai.
Wace riba? Ai akan laifi ake hukuncin ɗauri. Duk gaba ɗaya kai destroying ɗin rayuwarsa. Ko scholarship, idan za a ba da scholarship, ka je ka karanta form ɗin da ake ba da scholarship, sai an ce have you ever been convicted by a court of law? Akwai sadara cewa kotu ta taɓa samun ka da laifi, har abada ba za a baka aiki ba. A ka'ida convicted criminal ba shi ba aiki. A ka'ida ko kansila ba za ka tsaya takara ba. Constitution ɗin Najeriya ya ce in aka ɗaure mutum, aka yi convicting ɗin mutum, ya zama convicted criminal, a dukkan laifin da yake haɗo dishonesty, shi da takara da zama wani abu a rayuwarsa har abada. Ka rusa rayuwar talaka, ka ce ka gina shi. Ina wani abin taimako a nan? Wato ƙasa ce da mutane founding fathers ɗinmu da a taken Najeriya da aka rusa ake cewa "The labor of our hero past shall never be in vain", cewa aikin da gwarazan shugabanninmu na baya suka yi ba zai taɓa tafiya a banza ba. To yanzu ba haka ba ne ba.
Su waɗanda suke kan wannan madafin ikon, da kuɗin al'umma aka ɗau nauyin karatuttukan su, wasu suka je ƙasashen waje suka yi karatu. In a gida kai kana gama za a baka mota lada ladan ɗan boko, kana yin first degree, ka fuskanta ko? To kuma su ne suka dawo da Allah i ba su dama suke gasa wa 'ya'yan al'umma aya a hannu. Wani taimako ne a waɗannan abubuwan? A janye tallafin man fetur, janye tallafin karatu da ba da bashi da zaka ba wa ɗalibi, a karya darajar naira. Ta ina ni zaka kalle ni ka ce ka taimake ni? Duk wanda ya gaya min wannan zan ce ka cuce ni, ka jefa ni a wasifa, ka jefa rayuwar al'ummar Najeriya a masifa. Ba wani ɗan Najeriya da ka taimaka. Yanzu an kai duniya kullum bayyana take, ta kasu biyu. Akwai 'yan barandan shugabanni da suke kotoyin, suke dunkufawa, suke yin daja, suke lasar takalman turawan yamma, su cuci al'ummarsu, su biya musu buƙata, biyan buƙatar zai zama to rusa tasu al'ummar, da kuma shugabannin da suka tsaye wa al'ummarsu, ka gane, suka tsaya ka'in da na'in tare da takunkumaye, tare da musgunawa, amma yanzu gradually suna growing, suna zamantowa sun yi fiffike, suna kaɗa kafaɗa da ƙasashen yamman da suka ce mun ƙi mu biyayya a gare ku akan mu cuci al'ummar mu. Duk wani shugaba ba shi da daraja, ba shi da kima, ba shi da alfarma, ba shi da mutunci a duniya da ta wuce tsayawa al'ummarsa, i biya musu buƙata, i cire musu talauci, ya jaba su da kunci, ya shigar da su cikin alheri, ya kore talauci, ya kaure kakanakayi, ya kaure fatara da wani dukkan mugun abu gabarin al'umma. Ba shugaba na gari gaban wannan, ka fuskanta ko? Amma shugabannin da za su zamanto duk ƙoƙarin da za su yi shine su cutar da al'umma, su rusa darajar al'ummarsu, waɗannan su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a cewa duk mutumin da Allah i bashi mas'uliyar al'umma i tsananta musu, Allah i tsananta masa. Ka fuskanta?
Wanda Allah ya bashi jagoranci.
Ma'aiki ya ce duk wanda aka jibinta masa wani abu a cikin lamarin ayyukan al'ummarsa ya tsananta musu, Allah ya tsananta musu. Addu'ar ma'aiki ba ta faɗuwa banza. To saboda haka shi shugaba a ka'ida in ka zaɓi shugaba, ana zaɓar shugaba ne da niyyar cewa yi wa al'umma alkhairi. Kuma su ma talakawan Najeriya, in ka bi ta ɓarawo ka bi ta mai sawu, ka fuskanta ko? Musamman mutanen arewa, mu aka yi wa tofin alatsi ne. Kuma talakan arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya ba, talakan arewa in bai san kansa ba, wallahi wallahi nan da shekaru masu zuwa sai ya koma bara, ya koma tsinta abinci a hanya. In baka san kanka a siyasance ba, in baka san mugayen da suke cutar da kai ba, in baka san azzaluman yan siyasa da za su cutar da kai ba, talaka ka kiyaye kanka.
Allah ya kyauta.
Saboda issue shine dama tuntuni akwai 'yan siyasa da suka kalli talakawan Najeriya suka ce shi talakan arewa kamar kaza ne, ka jefa masa ije itsatsaga, in dai zaka bashi kuɗi zai ma abin da yake so. To talakan arewa ka yi kamata ka yi hankali a duk inda zaka yi zaɓe, ka tsaya ka zaɓa nagari.
To Allah ya kyauta.
Ni sai in ce ma wane ne na zaɓen?
A to Allah ya kyauta, sai a ce da baki kiran wanda baki.
Allah ya zaɓo mana na Allah ya zaɓo mana na alkhairi.
Amin. Kwamar, bari baka minti 1 ko sakan 30. Shugaban ƙasa ya ziyarci Benue akan batun kisa da ake ta fama da shi, har yake cewa da gwamnan jihar, har yake wasu kalamai dai yake ce masa ba a zaɓe ka fa don ka riƙa binne mutane ba. Mu za mu tabbatar da zaman lafiya.
Shugaban ƙasa yana ina abin da yake faruwa a Katsina, yana ina abubuwa suke faruwa a Zamfara, yana ina abubuwa suke faruwa a Niger, yana ina abubuwa suke faruwa a wurare da dama a Najeriya. Shin shi zuba ido ya aka binne mutane? Tambaya ta farko kenan. Na biyu, Muzammil, wane ne kai tsaye a Najeriya C-in-C, wato Commander in Chief? Wane ne jami'an tsaron Najeriya suke ƙarƙashinsa? Suna ƙarƙashin gwamna ne ko suna ƙarƙashin shugaban ƙasa? Wane ne yake naɗa IG? Wane ne yake iya ba wa IG umarni lallai ya bi? Wane ne yake iya ba wa Chief of Army Staff da wane? Duk suna ƙarƙashin shugaban ƙasa. A dokokin Najeriya gwamna kawai ainihin ansa Chief Security Officer ne na state ɗinsa. To saboda haka ni ban gane abin da yake nufi ba. Ka gane ko? Ban fahimci me yake nufi ba. Ka gane, inda na fahimci abin da yake nufi zan iya fashin baki a kai. Kawai tambayoyi gare ni. Shi sa kake ji ina ce maka a lokuta da dama idan suka yi magana zaka ga cewa baka da buƙatar kai fashin baki ko kai nazarin magana, saboda maganar ba ta nufin komai sai rashin sanin dokokin ƙasa da kuma rashin sanin aikin wane ne na wannan, wane ne kuma menene kuma nawa. A duk wanda aka kashe a Najeriya, duk wanda aka salwantar da ransa a Najeriya, wanda yake ɗaukan nauyin faruwar wannan abin shugaban ƙasa ne, domin shi kaɗai ne zai iya murza gashin baki ya ce wa IG na baka 24 hours sai an yi kaza. Gwamna ba zai iya ba. Shi Kadai ne zai iya gaya wa DG SSS ya ce na baka awa 24 sai kai kaza. Shi kadai ne zai iya gaya wa Chief of Army Staff ya bashi instruction directly. Shi yasa ake ce masa Commander in Chief of the Army Forces of Nigeria. Ka gane ko? Wato maganar ba wani abu da zaka iya nunawa ko kai magana.
To shikenan, bara mu ji Barista, shi kuma shi yana da abin da zai ci.
Wato yana daga cikin yabon da ministan information yi wa shugaban ƙasa cewa ya ba wa dakarun sojojin Najeriya marching order cewa Umarni su kawo ƙarshen wannan zub da jini da rashin tsaro.
Menene marching order?
To amma wata nawa da ba da odar, kuma wane canji ta kawo? Ka gane, a tsaro waɗanne 'yan ta'adda ne ka gani a hannun jami'an tsaro? Marigayi Malam Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai lokacin da zai tafi Barazil. Ka fuskanta, a lokacin Najeriya, tattalin arzikin Najeriya, militant 'yan Niger Delta sun sa shi a halin la haula wala quwata. Amma a airport Malam Umar Yar'Adua yake gaya wa 'yan jarida ya bawa sojojin Najeriya marching order su je su yi abin da idace a Niger Delta. Akwai sansani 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 na mayaƙan 'yan militant Camp 9, kafin 'Yar'Adua idawo gaba ɗaya an yi clearing ɗinsu.
An sallame su.
Gaba ɗaya an tarwatsa su, sun tafi gudun hijira, an kama na kamawa, gaba ɗayan sansanin su gaba ɗaya ya tashi daga aiki. Ai irin wannan marching order ɗin muke ga so a wannan karan a bayar. Duk da rashin lafiyar 'Yar'Adua, amma ibada marching order, marching order ta yi aiki ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan militant. Ba su ƙara koma Camp 9 ba. Baban gida, akwai wani tabararren ɗan fashi da makami da aka yi Rollins Anini a Benin City. Ya gagari Najeriya, ya kashe 'yan sanda, har assistant commissioner 'yan sanda ya kashe. Ɗaya bai kuɗi a fasa banki ya damu Najeriya. An tashi daga executive council meeting, IBB ya kalli Inspector General of Police ya ce ma, "Where is your friend Anini?"
Ina abokinka ne?
Abinda baban gida ya tambayi Inspector General of Police, daga nan Inspector General of Police ya ce ya san daga nan ya san kujerarsa wallahi ta fara girgidi. Kan sati ɗaya Anini an kama shi, an cire maka kafa, an kama shi. Ka fuskanta ko? Malam Umar Yar'Adua ba shi da lafiya aka fara samun insurgency din Boko Haram a 2009. Amma lokacin da General Sale Maina ya jagoranci sojojin Najeriya suka fara operation a Maiduguri, kafin magariba an kama madugun 'yan Boko Haram. Irin wannan marching order din ya kamata Tinubu ya bayar, a ce ya ba da marching order da safe, kan da yamma ɗan Bakwalo yana hannu, Turji yana hannu, ka fuskanta, Adamu Aliero yana hannu, duk gabaki ɗaya waɗannan 'yan ta'addan da suke daman Najeriya suna hannu. Irin wannan marching order ake bayarwa, amma ka fuskanta ko, bai kamata a ce a Najeriya shi threat, ka gane ko, duk wani abu da ike kawo al'umma barazana, addararu yuzalu, haka ka'ida usuliya ta ce, duk abin da zai cutar da al'umma ta ko ina ta kowane hali kau da shi ake yi.
Barazana. Allah ya
Ka duba yanzu abin da ake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ka fuskanta ko, duk ƙasashe guda biyu da suke exchanging ɗin wannan bama-bamai, ka san kowa ƙoƙarin me yake yi? Kowa ƙoƙarin isama wa al'ummarsa zaman lafiya mai ɗorewa yake yi.
Allah ya kyauta.
Ita Isra'il ƙoƙarin da take kada a mallaki makami saboda gaba kan zama barazana ga al'ummarta. Ita Iran ƙoƙari take yi cewa kariya guda ɗaya da za ta samu daga barazanar dukkan Turawan yamma da kuma ita Isra'il shine ta mallaki wannan makamin. To duk gwamnati mai hankali, duk gwamnati mai hankali, ka gane ko, ƙoƙari za ta ba wa al'ummar ta kariya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Allah ya sada mu da alkhairinsa.
Amin ya Allah. Barista, muna godiya. Mai sauraro, a nan za mu tsaya. Madadin shi Barista Umar Usman Dan Baito da Kwabar Bello Basi Fagge, sai Honorable Ahmad Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Muzammil Ibrahim ya kasai da na jara ga shirin nake cewa wassalamu alaikum.